اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه وكرمه ومنه وتوفيقه وعطائه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, hudubanmu tana magana akan fassarar wadata da arziki, da yadda kowa ya ɗauki arziki da yadda ya fassara shi. Kowa abin da ya samu sai ya ɗauka shi ne kawai arziki. Wani ya ɗauka tilin kuɗi shi ne arziki, kuma ai ba masu kuɗi ne suka fi kowa jin daɗi a duniya ba. Wani sai ya ɗauka tarin ilimi shi ne arziki da wadata. Wataran kuma sai ka ga masu ilimin su ma ba jin daɗin suke ba. Wani sai ya ɗauka hayewa da ɗarewa kan kujerar mulki shine daɗi, shine kwanciyar hankali. Kuma sai ka duba wanda suke kai ɗin, kullum rigima ake tsakanin masu fincikowa da masu riƙewa. In ka ɗauka tarin kadarori da yawan hada-hada shine arziki da wadata da kwanciyar hankali, in ka koma gefe da mai wannan ɗin, in ka ji cikinsa sai ka ji shi ma dai haƙurin yake yi. Wasu ɗauka ƙyale-ƙyale da samun kayan more rayuwa na duniya shine nutsuwa da kwanciyar hankali da arziki da wadata. Amma in ka je ƙasashen da suke da waɗannan ɗin, sai ka ga su mata kansu suke yi. To menene arziki? Menene wadata? Menene nutsuwa? Menene kwanciyar hankali? Amma hanga ta mu ta addinin musulunci, manyan malamanmu na musulunci sun yi amfani da nassosi na Alƙur'ani, sun yi amfani da nassosi na ingantattun hadisai daga Annabi alayhi salatu wassalam, da kuma ganin gogaggun malamai masana Ƙur'ani da hadisi, suka fitar mana da abin da ake kira arziki da wadata. Yes, komai zai iya zama arziki, zai iya zama wadata in ka aiwatar da shi yadda Allah yake so. Don Allah baka kuɗi, ko ya baka mulki, ko ya baka ilimi, ko ya baka mukami, ko wata kujera, ko wani kaki, ko wani tambari, ko wasu tarin takardu masu daraja, duk wannan a wajen Allah baka zama komai ba tukunna. Me kai da su? Ba wai an baka, me kai da su? Da Allah ya baka kuɗi, me kai da shi? Da Allah ya baka ilimi, me kai da shi? Da Allah ya baka mulki, me kai da shi? Da Allah ya baka tarin takaddu da darajoji da makamai, me kai da shi? Wannan tambaya ita tafi abin muhimmanci. An baka, to da aka bakan me kai da shi? Da aka baka ilimi, ka yi aiki da ilimin kuma ka yaɗa ilimin? Da aka baka kuɗi, ka neme su ta hanya mai kyau, ka kashe su ta hanya mai kyau, ka fidda haƙoƙin Allah? Da aka baka mulki, a mulkinka ka girmama Allah kuma ka tausaya wa bayin Allah? Da aka baka wata kujera, da ka hau kujerar, kafin ka hau dubunnai irinka sun hau, kuma yadda ka hau haka za ka sauka, to kafin ka saukan mai kai da kujerar? Wa ya amfana da kujerarka? Tambarin kakinka da tsuntsayen da aka ɗora maka a kafaɗa, wa ya amfana da su? Takaddun da kai takadda kaza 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 haka ƙure da takadda kaza, waye ya amfana da wannan? An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wa yafi, ya ce manyan fa'un nas, khairun nas, ya ce manyan fa'un nas. A taƙaice Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da amsar da har duniya ta tashi ana fassara ta. Wai wa yafi daraja, yafi kima, yafi matsayi a musulunci? Yace wanda mutane suke amfanuwa da shi. Shikenan ya hutar da mu. Da haka an amfana da iliminka, an amfana da kuɗinka, an amfana da muƙaminka, an amfana da matsayinka. Yawan masu amfani da abin da Allah ya baka, yawan abin da kake da shi a wajen Allah. Idan Allah ya baka abin da ba wanda ya amfana, ba ma amfanuwa ba, wani ma cutuwa ake yi da shi, ba ma ya amfana ɗin ba.
In har ya zama mafi amfanin mutane, mafi darajar mutane wanda ake amfanuwa da iliminsa, to kaga mafi sharrin mutane shi da wanda ake cutuwa da iliminsa. In mafi alherin mutane wanda ake amfanuwa da mukaminsa, kaga mafi sharrin mutane shine wanda ake cutuwa da mukaminsa. Idan mafi amfanin mutane a cikin masu arziki wanda ake amfanuwa da arzikinsa, ashe mafi sharrin mutane shine wanda Allah ya masa arziki kuma yake amfani da arziki yake cutar da mutane. Wanda Allah ya bashi kujera, ya bashi mukami, ya manta da Allah da ya bashi, yake amfani da mukamin ko da kakin ko da kujerar ko da matsayin yake cutar da mutane. Duk abin da za ka hau ba a yi murna ba, ka sauka ba a yi kuka ba, to ba shi da amfani. Murna da hawanka shine jama'a suna kyautata maka zato. Kuka da saukarka shine ana bakin cikin ka sauka saboda kowa ya amfana. Amma an kaga ana kuka da hawanka, ana murna da saukarka, to ba ji daɗi ba. Sawa'un kujerar ofis ce, ko kujerar siyasa ce, ko wani kaki ne, ko wani tambari ne, ko wani matsayi ne ka riƙe, ko da shugabancin nan ku a ce na unguwarku ne, ko na kasuwa ne, ko na gona ne, ko na wata ma'aikata ce, a ko'ina Allah baka kujerar da ka hau, jama'a suke baƙin ciki da hawanka, suke murna da saukarka, to bisa amfana da komai ba. So da haka khairun nas man yanfa'un nas. Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara mana arziki, ya ce yana daga cikin arziki Allah ya baka mace ta gari. Saboda malamai sun ce abin da yasa annabi alaihi salatu wassalam jingina mace ta gari da arzikin mutum, in kai rashin sa'a mafi munin da zaɓen da zaka yi a duniya shine ka zaɓi macen da ba ta gari ba. Domin jin daɗinka na rayuwa kaso 90 yana hannun matarka. Mafi munin zaɓe, mafi munin ƙuri'ar da zaka jefa, mafi munin ɗan takarar da zaka zaɓa shine ka zaɓo matar da bata kamata ba, ko ki zaɓo mijin da bai kamata ba. Mafi kusa da kai, mafi sanin sirrinka shine matarka. Sadaka shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka nutsu in za ka yi aure, ka zaɓi mace ta ƙware. Sannan ya ce yana cikin arziki abu na biyu, Allah baka makoci mutumin arziki. Sau makocin nan a kasuwa ne, ko a gida ne, ko a makaranta ne, ko a ina, in kai makotaka da mutum na ƙware sai ka amfana. Bisa wani yake cewa a da tsadar gida da arhassa shine makotansa. Akwai wanda zai sai da gida ya ce gidan riyal dinare 100,000, sannan kuma kiman makotaka ɗin 200,000. Sai wanda zai sai gidan ya ce, a ni ban taɓa jin an sai da kiman makotaka ba. Ice kai nan damanka mutumin arziki ne, nan hagunka mutumin arziki ne, wannan zama tsakanin mutanen arziki ma sai ka biya ni. Baka ga ana tashi daga wata unguwa a gudu ba a koma wata unguwa? Ai makotaka ce. In unguwa ya zama ana faɗa, ana gulma, ana hassada, ana ƙeta, ana cin naman mutane, bai amfanin zama a nan. Komai kyan gida unguwa sai ga ka sai da shi. Su da haka annabi alaihi salatu wassalam ya alakanta abota ko makotaka da mutumin arziki, shi ma arziki ne. Sannan na uku ya ce yalwar gida. Wasu fassara yalwa da faɗin gidan, wasu fassara yalwa da zaman lafiyar gidan. Ƙaton gida in ba zaman lafiya ƙuntatacce ne, ƙaramin gida inda zaman lafiya yalwatacce ne. Da haka yalwa za ta iya ɗaukan ta ma'ana, za ta iya ɗaukan yalwa kuma ta wato ido wacce ake gani da ido. To kowace daga cikin Allah haɗa maka biyun, kana da yalwataccen gida kuma zaman gidan akwai zaman lafiya, unguwar akwai zaman lafiya. Garuruwa nawa ne mutane suka watse saboda ba zaman lafiya? Haka wannan shi ma yana cikin arziki. Sannan ya ce abin hawa mai lafiya, keke gare ka, babur gare ka, mota gare ka, Allah ya sa mai lafiya ce, wannan shi ma na cikin arziki. Ta kai ka inda kake so, ta dawo da kai inda kake so, a san da kake so, shi ma yana cikin arziki. Sannan akasin waɗannan guda uku, annabi guda huɗu, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yana cikin taɓewar duniya. Allah ya baka musifaffiyar mata, ya baka mugayen makota, ya baka kuntataccen gida, ya baka aboki ko makoci mutumin banza. Yana bin al'aurarka, yana ma hassada, yana ma sharri, yana ɓata ka, kuma a fuska yana maka yaƙi. Yana daga cikin arziki mutum ya san Allah, kuma ya bauta wa Allah, ya kaɗaita Allah da ibada, ya ƙaunaci Allah, ya girmama Allah, ya kwaɗayi rahamar Allah, ya ji yana jin tsoron azabar Allah, shi ma arziki ne, don shi ne arzikin dindindin. Wani malami ya tambayi wani malami, ya ce gafarta malam, ina da tambaya. Yace me ya tambayar ka? Yace wai daga duniya ina za a? Yace lahira. Yace to me a lahira? Yace wuta da aljanna. Yace ba tsaka-tsaki? Yace babu. Yace to me a cikin wuta? Yace azaba ce. Me a aljanna? Yace ni'ima ce. Yace ya za a iya kwatanta azabar wuta? Yace da za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya kaf, idan aka tsoma shi sakan ɗaya a wuta ya mantar da shi duk daɗin duniya. Yace to ya za a kwatanta jin daɗin aljanna? Yace da za a zo da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya, idan aka saka shi a aljanna sakan ɗaya ya manta duk abin da ya sha na wahala a duniya. Yace to ya kamata mu yi la'akari da wannan. Duk abin da zai ƙare kakka damu da shi, saboda Allah ya sanya abu biyu na duniya sai sun ƙare, jin daɗinta sai ya ƙare, in wahala ce sai ta ƙare. To ya kamata in a cikin wahala kake ka nemi maganin wahalar lahira, in a cikin daɗi kake ka nemi daɗin lahira. Saboda in an je lahira za a kasa mutane huɗu, wani ba duniya ba lahira, ba imani, ba tauhidi, ba shiriya, ba arziki, ba wadata. A nan a takure yake kuma a cikin kafirci, a nan a takure yake kuma a cikin shirka, a nan a takure yake kuma a cikin dattin da ƙazantar mummunan hali da mummunan ƙudiri, kuma ya je lahira ba jari na imani da aiki na ƙwarai. Saboda ya taɓe a nan, ya taɓe a can, khasirar duniya wal akhira, zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ka tsare muka kiyaye mu. Wani kuma zai arziki a nan kuma ya arziki a can. Allah ka sa muna ciki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Mafi addu'a, babu wata addu'a a duniya da ta kai wannan addu'ar, in ji manzon Allah. An tambayi na Aisha wace addu'a annabi ya nace kullun a cikin yinta yake yi, kullun a cikin yinta yake yi. Tace rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. In muna zaune da annabi sallallahu alaihi wasallama yawan addu'a da naji yana yi kenan. Shi yasa in kana dawafi an yadda a ko ina kai addu'ar da kaga dama, amma in ka tunkaro alhajar al-aswad sai ka canza addu'arka ta koma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan ita ce addu'a da aka rawaito tsakanin ar-rukunin yamani da alhajar al-aswadi. Idan annabi alaihi salatu wasalam yana dawafi da ya zo daidai nan gurin sai ya musanya addu'a ta koma ba ni duniya mai kyau, ba ni lahira mai kyau. Wani zai fantama a nan, ya more a nan, ga gidajen, ga motocin, ga arzikin, ga wadatar, ga shige da ficen, duk inda yake so ya shilla shilla, duk abin da yake so yi, amma wannan ya mantar da shi guzirin aiki na ƙwarai da imani. Saboda ya ci duniya, ya fantama a duniya, kuma ya je ba lahira. Allah ka tsare mu. Wani kuma zai ga gashi a takure, babu gida, kullun haya, kuɗin haya, kullun tafiya da kyar, amma kuma bai yi wasa da sallah ba, bai yi wasa da imani ba. Ana ganin sa a takure, ya zauna a ƙofar gidanka ma ka tunkuɗe shi, ya zo neman taimako ma ka ce ja da baya, baka san ashe yana da matsayi a wajen Allah ba. Duniya ce bai bashi ba, ɓoye shi yayi dan kai ya je duniya ta lalata shi. Sai an je lahira sai ka gan shi a sahun gaba.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce akwai mutum da zai zo ƙofar gidanka ka tunkuɗe shi, amma da zai ce wallahi kai fari ne, in baki ne sai Allah ya mai da kai farin, saboda kai ka fara rantsuwarsa. Law aqsama ala Allah la abarrahu, madfu'un bil abwab ash'asa akbar. Yasa kakka wulaƙanta mutum dan maka gan shi da riga yayi shiga irin ta alhazan birni ko ta irin manyan malamai ba. Wani ba rigarsa ake duba ba, imaninsa da aikinsa na ƙwarai. Kakka wulaƙanta mutumin da baka sani ba. Duk inda ka ga mutum ka darajta shi, baka san ajiyar da Allah ya a gurin ba. Wani in ya rantse sai ka tsiyace, wallahi duk arzikin da Allah ya maka sai ya zube. Saboda haka arziki a cikin wannan yake. Allah kai mana arzikin duniya da lahira. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa na'udhu bika min al-'ajz wal kasali, wa na'udhu bika min al-jubn wal bukhli, wa na'udhu bika min ghalibati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba', wa min da'watin la yustajabu laha, wa min amalin la yurfa', wa min salatin la tanfa'. Wa na'udhu bika min jahdi al-bala wa daraki ash-shaqa wa su'i al-qada wa min shamatati al-a'da. Wa na'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jami'i sakhatika. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tahawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala.